Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Assalamu alaikum masu kallon shirin Dandalin Matasa, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri da muka saba gayyato muku baƙi daban-daban domin tattauna akan abubuwan da ya shafi matasa da al'umma baki ɗaya. A tare da ni yau ina tare da babban baƙo, wato mai bawa gwamna, babban mai bawa gwamnan jihar Kano shawara na musamman akan abin da ya shafi harkar magunguna, Kwamaran Nuruddin Sani Muhammad. Kwamaran, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji sunan babban bakon namu, yana shine mai bawa gwamna shawara akan shawarwari akan abin da ya shafi harkar magunguna. Kwamarar, za mu so mu ji wai shi maganin nan ma wai menene shi ma da farko?
To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ahalinsa, sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biyo tafarkin karantarwarsa har yau ranar alkiyama. Suna jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda kuka ji, sunana Nuruddin Sani Abdullahi, kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam a ɓangaren magunguna da kuma wayar da kai. To tambayar farko da aka yi shine menene magani? Wato a yanda yake a ilmance, kamar yadda ita cibiya da take ta duniya wacce take yaƙi akan kawar da magunguna gaba ɗaya, wato Foundation for a Drug Free World, ta bayyana, ta ce magani shine duk abin da yake ƙara yanayin ayyukan da suke gudana a jikin ɗan adam, sannan kuma ko kuma abin da yake yin ƙasa da ayyukan sassan jikin ɗan adam. Sun kira su stimulant, shi wanda yake ƙara yanayin gudanar aikin jikin ko kuma kayayyakin da Allah ya halitta a jikin ɗan adam. Su kuma wanda suke yin ƙasa da mutum, wanda in mutum ya sha magani wanda yake yin ƙasa da shi, shi ake kiransa sedative. To duk abin da yake ƙara yanayin aikin jikin mutum ko kuma ya rage shi a ilmance, shi ake kira a magani.
Wato dai shi magani, idan na fahimta, shine duk abin da zai fitar da aikin jikin mutum daga ɗabi'ar yadda Allah ya halicci jikin ya aiki.
Wannan haka yake, shine yana canja yanayin
Ga ɗabi'ar da Allah ya yi jikin mutum, kuma sai ya canza shi.
ko ya sauri ko ya ƙasa. Wannan haka yake. Yanayin gudanar bugun zuciya, yanayin aikin huhu, yanayin motsin jinin mutum, yanayin tunanin mutum, yanayin kwakwalwar mutum, yanayin ganin mutum, yanayin maganar mutum, dukka yanayin tafiyar mutum, yanayin hankali da furici, komai. To abin da yake canja shi ya ƙasa ko kuma ya sama, shi ake kira magani.
To idan muka zo sun wannan magungunan da muke magana a kansu, ko suna da wani kashe-kashen rabe-rabe ko kuwa dukkan abu guda ne, ba wani bambanci?
To magani dai mun faɗi ma'anarsa, amma kuma rabe-rabensa kala biyu ne. Wato akwai a farko za mu kalle shi ta fuskar zamani da kuma yadda yake asali. Shi a zamanance magani dai ya rabu gida daban-daban. A bincike na World Federation Against Drugs, wacce ƙungiya ce ta duniya ta haɗaka, wacce kusan ina ji a Sweden take in ban manta ba, a da ita haɗakar ita waccan cibiya ta kawar da magunguna a duniya, abinda suka raba magunguna, sun raba shi na ɗaya akwai wanda ake kiransa daga. Daga shi ake kira marijuana, ma'ana sukan kira shi hashish, wato tabar wiwi da Hausa da ake kiranta. Sannan akwai magani wanda ake kiransa giya. Giya ma sun sa ta a ciki kawai, drugs ce ita ma, saboda tana da ɗabi'ar canja yanayin tsarin rayuwar mutum ko halittarsa yadda Allah ya yi.
Sannan na uku akwai wayanda ake kiransu synthetic drugs, wato man-made, wanda mutum ne ike yi a gida haka. Za ga an haɗa can da can, an tashi wani sinadari wanda zai canja yanayin aikin jikin ɗan adam ko ya canja tunaninsa da sauransu. Sannan kuma akwai magani wanda ake kiransa prescription drugs, wato magunguna waɗanda likitoci suke rubutawa mara lafiya domin kawar da wani ciwo da ije ƙorafi a kai. Sannan kuma akwai magunguna irin wanda ake sheƙa, shine abin da za ka ga wani lokaci matasa sun ɗauki abu suna sheƙa ta hanci ko kuma a ta baki ma, a jikin tsumma da sauransu. To wannan, sannan kuma akwai magunguna waɗanda suka shafi dangin su cocaine, tabar iblis, me ake kiranta, hodar iblis, akwai wannan. Sannan akwai magunguna waɗanda lokaci ba zai bari mu fayyace su ba. Wannan a fahimtar zamani kenan, kuma a yanda wayancan ƙungiyoyin na duniya suka yi bincike suka faɗa kenan. Sannan an ka dawo ɓangaren gargajiya, akwai maganin da ake kiransu na gargajiya, akwai kuma kala biyu ne. Akwai na gargajiya na gida wanda aka gada tuntuni, su kuma an ɗan canja su yanzu sun dawo wanda ake kiransu herbals, wanda kusan suna ne da aka ba wa magungunan da aka canja, aka ɗan musu fasali suka zama kamar na zamani, amma ba wai irin wanda likitoci suke rubutawa wanda yanayi na zamantakewar bil'adama a duniya, tsarin mulkin ƙasa da sauran tsare-tsare ya halatta wa likita ya rubuta wanda yake ma'aikaci na gwamnati ko kuma asibitoci masu zaman kansu ba. To irin wayannan magungunan akwai su ake kira herbal medicine. Su wayannan kowanne kuma a hukumance da irin tsarinsa. Shi kaga irin wanda ake kiransa prescription drugs, dama sai likita ya rubuta maka shi. Sannan kuma ya danganta da irin ciwon da yake damun ka. Sannan shi kuma irin wayancan giya da tabar wiwi da hodar iblis da sauran irin abin shekan nan da ake kiransa sholisho da sauransu, wannan dama ga baki ɗaya addininmu ya haramta su. Sannan kuma dokar ƙasashe da yawa, mafi yawancin ƙasashe doka ce mutum ba zai sha ba, duk da wasu ƙasashen da su ba laifi ne sosai ba, domin wasu tattalin arzikinsu ma akan irin wayannan abubuwan yake. Wasu ƙasashen ma da wasu jihohin a duniya za ka ga cewar su ta wannan suke samun kuɗin shiga, kuma ba sa sha su kuma sai su dinga tura wasu ƙasashe suna aika abubuwan da suna da illa ga su ɗan adam. To su irin wayannan kaga na farko kenan. Akwai kuma ɓangare na uku, shine wanda yake herbal. Herbal ɗin nan su ma doka akwai yanzu kamar a Najeriya akwai NAFDAC, cibiya ce wacce take sahale hatta kansa aiki da magani ya cancanta ai ko wannan abinci ne ma ya halatta al'umma ta ba zai musu wani illa a jikinsu ba. To wayannan su ake kira magani na gargajiyan ma a wasu ƙasashen, kamar ka zo Najeriya a jihar Kano akwai ɓangaren da gwamnati ta ware suna duba yanayin kyan magani na gargajiyan wanda ake jikawa a ba da ganye ko wani abu dai da ya shafi itace da sauransu, sai a jiƙa shi a bayar a sha. To irin wayannan su ma akwai cibiya ta musamman a gwamnatance a Kano a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake shine gwamnan jihar Kano a Najeriya. To akwai irin tsarin da wanda irin wayannan su ma ana musu tsari na musamman.
Magungunan gargajiya ya zamanto suna da tsari kenan, ba duk yanda ka ga dama ka sha shi ba kenan.
Kwarai da gaske. Sannan ma shin ya halatta ma ka je ka siyar? Domin ba kawai za ka zo ka ce yau magani nake siyarwa, in je in ɗauko ganyen darbejiya ko ganyen wannan duk wani dai ganye da na sani ko wani abu in sassaƙo ko ƙasa in ɗaure in ci al'umma ta yi aiki da shi. To duk a jihar Kano a Najeriya an ware irin wayannan tsare-tsaren domin a tabbatar da aikin lafiya ta al'ummar wannan jiha a Kano a Najeriya yana tafiya daidai. Kuma wannan jihar kaga kusan ita ce cibiyar duniya gabaki ɗaya. Mu kamar Jerusalem ko Makka muke, babu al'ummar da yare ko addini ko wani irin kasuwanci da ba yi a jihar. To shi yasa a gwamnatance ya zama tilas kamar yadda aka yi mu al'ummar mu dinga ƙoƙari muna taimakawa yunkurin gwamnatin jihar wajen tabbatar da al'umma da baƙi da suke zuwa daga ƙasashe daban-daban sun sami yadda za su zauna lafiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano.
To idan muka zo tambaya ta gaba, shin tunda mun ji cewa wannan magunguna sun kasu kaso-kaso, akwai wanda ya halatta irin wanda likita yake bayarwa, akwai kuma wanda Za abin to yanzu wace hanya ya kamata mutum ya bi idan ya zama yana da buƙatar magani? Ƙila wata larura tana damun shi, ya zama dole sai ya buƙaci magani, to wace hanya ya kamata mutum ya bi?
Yawa, dama akwai tambayar da ya kamata masu sauraro su sani ma, menene yake sa jama'a suke shan magani? To yanda bincike na masana a duniya ya faɗa shi ne, farko mutane farko sukan sha magani domin mutum ya samu tsira daga wata masifa da take damunsa. Wasu da wannan manufar suke. Za a ga a gidajen aure mace ce ta rasa wani jin daɗi da take zato daga mijinta ko daga iyayenta ko yanayin zaman takewar aure, ko za a yi mata aure ko wanda ba wanda take so ba. Yanzu da yake yanayi ya zo, tarbiyya ta karanci, sai ga an gama renon yarinya, wai sai da ta girma shekara 18, 19, 20 za a aurar da ita, a sannan take da iko ma take ganin tana da yanci, bari ta birjire, za a kai ta inda zai cutar da ita, wanda a baya ta manta an riga an gama renonta har ta zo matakin da ake so ta bar gida a kai ta amana wani gidan. To wani yakan sa wasu su bijire su yi wannan. Wani saboda yi jarabawa, ɗalibi, sai ya ga ya riga ya sha wannan saboda wai ya samu ƙarfi a jikinsa. Wani bal zai yi sai ya sha. Yawancin 'yan bal akwai zarge-zarge a kansu, sukan sha. Sannan akwai abin da ake kiransa rebel. Rebel ma'anarsa shine to establish authority by force. Shine mutum ya kirkiro ya samu wani ƙarfi wanda zai iya aiwata da dama da zai iya aiwatar da wani abu wanda ba zuciyarsa idan bai sha wannan abun ba zai iya zuwa ya aiwatar ba, musamman wani abu wanda yake mara kyau. To ya kamata al'umma su san wannan. Sannan akwai abin da ake kiransa experiment. Experiment shine kamar yadda doka take a Najeriya, idan magani za a sa ne shi ya tafi ga al'umma, akwai matakai kusan biyar ko shida in ban manta da ake bi ba. Idan aka bibbiyo aka bibbiyo, akwai inda ake zuwa ake gwada shi akan dabbobi. Idan ya aka ga dan tasirin sa yake, to akan gwada shi kai tsaye akan mutane a gani. Duk dai kafin ma a sa a je da shi a ga karfinsa. Yanayin karfinsa da i faru akan dabbobi shi yake nuna wa ita wayannan hukumomin da suke kula da wannan da masana likitoci ya dawo a dan gwada shi akan al'umma. Shi yasa a wasu ƙasashen a duniya za a ga a garin irin wannan gwajin an yi gwada shi akan al'umma kuma ya cutar da 'ya'yansu, kuma ya cutar da su kansu al'umma gabaki ɗaya. To saboda haka da irin wannan shi ake kira experiment. Wannan gwaji kenan, duk yakan sa magani a yi aiki da shi da sauransu.
To mu zo, tun da ka yi maganar shan magani ba bisa ka'ida ba, wanda aka fi sani cewa da shaye-shaye, wai mewa shi wannan shaye-shaye ne da farko?
To shaye-shaye a Hausa, abin da muka saba Hausan mu ta zamani ta yanzu, dan aka ce shaye-shaye shine mutum ya sha magani ba bisa ka'ida ba. Shi ake kira da turanci drugs abuse. Drugs abuse shine ka sha magani kawai ba bisa ka'ida ba. Mecece ka'idar? Shine ba ka da lafiya, ka je ka samu likita, ka tambaye shi, ya ce ka je ka sha Panadol guda biyu, da ka je sai ka sha huɗu. To a ilimance ka yi abin da ake kiransa shaye-shaye. Shine drugs abuse. Akan kira shi drugs and substance abuse a turanci. In dai ka ɗauko magani ma kana jin wai kanka iya ce ko wani abu ha kawai, kai ba masani ba. Ka gani, Allah yana cewa fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Malamai suka fassara ko kuma ce tafsirin ayar, ko kuma ce abin da take karantarwa, dan ba tafsiri zan ba. Malamai suka ce ayar tana karantar da mu cewar matuƙar kana da wani abu da ya shige ma duhu, to ka tambayi masana, sai su gaya ma ya za ka yi domin ka samu tsira. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda a taƙaice dai mutum in zai sha magani, shi kai mun tambaya ko ya je ya samu masana, za su gaya masa. Wani lokaci su kansu za ga likita ma bai san me zai rubuta ma ba. Daga ka ce kai na iya ciwo, ba na cin abinci, amai nake ji, in ka gaya wa likita sai ya shiga tunani, sai ya ga wannan yanayin da kake ji a jikinka ya dace da cutar typhoid, ko kuma ya ake kiranta da Hausa cutar typhoid ko sannan ko kuma a ce cutar malaria da aka sani da malaria, wannan ta cizon sauro. Ita waccan cutar typhoid dama tana samun dan adam ne saboda yanayin aiki da banɗaki mara kyau ko kuma cin abinci mara kyau, ya danganta da kayan marmari Ko kuma yin amfani da banɗaki mara kyau kamar yadda na faɗa, ko kuma mutum ya dinka shan ruwa ko abu da ya danganci ruwa mara kyau, to typhoid za ta iya kama mutum. Ko kuma a sauro ne, kana kwanciya inda sauro yake, ba mutum baya sa magani ko kuma baya kula da tsafta ma a taƙaice, to sai cutar malaria ta kamo shi. To irin wayannan likita ya shiga tunani, sai ya ce a sai ya sa MP, ma'ana malarian parasite, ko kuma ya sa nan Widal test. Widal test daga su wayannan akwai 'yan lab wanda su kuma ana kiransu laboratory technologist ko kuma technicians. Su wayannan aikinsu ne su kuma su ɗau jininka, su yi MP wannan, su duba na malaria ɗin, su duba wata aba da ake kiranta a plasmodium parasite. Ita ce ƙwayar abar da take sanya wa ɗan adam wannan ciwon malaria a jikinsa. Ka san al'umma sani sauro kala uku ne ina ji in ban manta ba. Akwai anopheles mosquito, sauron da ake kiransa anopheles, akwai wanda ake kiransa culex, sannan akwai Aedes. To female anopheles mosquito, ma'ana ta matar wanda ake kiransa rukunin anopheles ɗin nan, ita take ɗauke da wata ƙwayar halitta da ake kiranta plasmodium. Plasmodium ɗin nan in ta bite, ma'ana ta ciji ɗan adam, to sai ta sanya masa wannan ƙwayar cutar a jiki, sai mata bi jininsa, sai ya fara jin alamominta. Ita kuma malaria, to da malaria nan da wayannan typhoid ɗin su ne likita idan ya gaji ya ga bai gane ba, dan ba zai baka maganin malaria kai tsaye ba ko kuma menene wannan, sai yi ƙoƙari ya rubuta ma a ka je lab ka yi bincike akan wanne ne, sai a yi ma Widal test wanda za a ɗau jinin mutum, a ɗauki abin da yake na sama sama, plasma na kan jinin mutum, su raba shi gida takwas in manual za a yi ba a kwamfuta ba, a ɗau wani sinadari da ake kiransa Salmonella paratyphi O A B C, a ɗiɗɗiga, a dinka juya shi, a duba wanda ake abu da ake kiransa agglutination. Agglutination shine wani fatsi-fatsi, to wannan shi yake nuna yanayin ma shin ɗan adam yana ɗauke da ita abin da ake kiranta typhoid ko kuma MP, ma'ana malarian parasite. Shi kuma in za a yi bincikensa, shi kuma za a duba wannan plasmodium parasite. Su masu bincike sun san menene a kai. Idan suka duba sai su tabbatarwa da ɗan likita ga abin da ya shafi mutum, yana ganin shi kuma sai ya rubuta ma abin da yake damun ka da sauransu. Don haka dai shaye-shaye yana nufin shan magani ba bisa ka'ida ba a takaici.
To idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi dai harkar shaye-shayen, wane irin hanyoyi ya kamata a ce an bi wajen daƙile wannan illa ta shaye-shaye, musamman wacce take damun matasa? Saboda wannan shirin dama ya fi karkata zuwa ga matasa.
To farko dai idan za mu yi magana akan hanyoyin da ya kamata a daƙile shaye-shayen, sai mu duba me yake sa su. Saboda akwai abin da ake kiransa advocacy da turanci. Advocacy yana nufin a gano matsala, a yi tunani akan abin da ya haddasa ta, wacce illa ta yi, sannan kuma a yaushe kamata a magance ta, da me za a magance ta, sannan kuma ya za a yi a hana faruwarta a nan gaba. To farko idan muka duba abin da sa matasa ko kuma al'umma shaye-shaye, shine zai nuna mana hasken yadda za a daƙile wannan. Farko, wanda suke shan magani ba bisa ƙa'ida ba, wanda ake kiransa prescription drugs, magungunan da suka shafi wato aikin likita, wanda za ka je likita ya rubuta ma, kada mutum ya sake isha wani magani ba tare da sahalewar likitoci ba. San ɗaya kenan. Sannan na biyu, su ma likitoci kada su rubuta wa ɗan adam maganin da bai dace da wannan ciwon da suka gani ba. Sannan na uku, likitoci yanda suke yi da su ci gaba, waɗanda ba sa yi kuma su daina gwada tunani akan bil'adama don kar su cutar da shi. Idan likita ga wannan ciwon ya ɗan zama mai kokwanto, confusion a gunsa, ya shiga kokwanto, to ya yi ƙoƙari ya aika lab. Su wa'annan 'yan lab ɗin su ne Allah ya yassare wa hikimar yadda za su bincika su gano ainihin ƙwayoyin cutar da ta shige mutum, sai su ba wa likita haske, shi kuma sai rubuta. Wanda wannan a ƙa'ida likitoci da yawa ina yaba musu, suna ƙoƙari su tabbatar da sun yi haka. Sannan su ma masu binciken a asibiti wanda ake kiransu 'yan lab ɗin, Ɗakin bincike, ɗakin gwaje-gwaje, su yi ƙoƙari a dinka sa masana cikakku waɗanda suka iya aikin sosai, suke ba wa gwamnatoci shawarwari na irin ma sanadarin da za a kawo a binciken da shi, sai a dinka aiki don aikin ya fi zama yana tafiya daidai, ana ka likita abu mai kyau. To wannan abin da ya shafi prescription drugs kenan. Sannan in ka ɗauki kamar wanda suke shan giya wai saboda damuwa, shi ake kiransa to relieve from burden, shine ma'ana to escape from intimidation, ma'ana mutum wai ya nemi tsira daga wani yanayi mara kyau yake. Wannan ya kamata al'umma su sani, kowane irin addini ya karantar da mu cewar ita rayuwa ba za ta yi ba babu jarabawa. Kamar a ɓangaren addinin Musulunci, za ka ga Allah yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ayat tana karantar da cewar dama ita rayuwar ma da ma mutuwa ga baki ɗaya an sanya ta ne domin a bincike a yanayin aikin da ɗan adam yake. Sannan kuma za ka ga a can wasu wuraren Allah yana cewa: "Ahasiban nasu an yutraku an ya ulu amanna wa hum la yuftanun." Allah ya ce: "Walaqad fatanna alladhina min qablihim." Sannan ita ma tana karantar da mu cewar, ba ma'ana nake faɗa ba, kawai ma'anar abin da take karantarwa, malamai suka ce mana bayan da za a al'umma su ce sun yi imani, sun ba da gaskiya, kuma ba za a bincike su a gwada wannan imanin da suka yi wai shin gaske ne ko ƙarya ba. To Allah yakan bi ta wannan abin sai binciki ɗan adam. Kuma manzon Allah sallama ya faɗa, Allah iya faɗa a hadisi ƙudisi yake cewa: "Inna min azamil jala," ice, "ma'izamil bala," ice din mai babban rabo to yana tattare da bala'i, kamar yadda ma'anar hadisin ta zo mana a gurin malamai. Suka ce duk wanda yake Allah ya yassare masa wani abu da zai samu ci gaba a rayuwarsa, to zai ta ganin abubuwa na jarabawa. Wannan ka ɗau manzon sallama, za a ga tarihi yadda ya bayyana yadda isha wahala a rayuwarsa, ya bar mahaifarsa, ya je ya shiga kogo, ya zo aka zo aka dinka yaƙin. Ka duba yaƙin Uhud, kamar yadda malamai su karantar da mu, za a ga inda isha wahala, kusan hajjini ne ya fita nasa. Za ga irin bala'o'i da ita encountering yana fuskanta. In ka ɗau Annabi Isa, za ga yadda aka ɗauke shi, yanzu baya ma doron duniya, yana inda Allah ya zaɓa ya ajiye shi. In ka ɗauki annabawa irin su Annabi Yahaya, irin su Annabi Zakariya, za ga su rayuwarsu ta salwanta. To duk Allah mai isa iyaka shine domin ya ɗaukaka su kawai a duniya, don ya fi kowa san ɗan adam. Don haka duk wanda yake da wata damuwa isani, Allah yana cewa: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat." Ma'anar wannan ayar shine Allah ya rantsuwa lalle sai ya jarabci ɗan adam da tawaya na dukiya da yunwa da sauran abubuwan da ya malamai suka fassara a tafsiri da suka yi. Don haka ita jarabawa ga ɗan adam kawai idan ta zo masa yayi haƙuri.
Ya karɓi jarrabawa.
Ya yi haƙuri, ya karɓi jarabawar, Allah zai yayi masa. Shine ma Allah yake cewa: "Bashir sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ayat ta karantar da mu ma'anarta, ai bishara ga su wanda suka ba da gaskiya, idan masifa ta same su sukan ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, daga Allah muke kuma daga Allah za mu koma, makomar mu take." To saboda haka duk wanda ya samu kansa a cikin hali, ko matashi ne, ka yi haƙuri. Ba mamaki Allah yana jarabtar ka ne ya ga haƙurinka kuma isa kama ga baki ɗaya. Lokacin da manzon sallama ya bar Ta'if da sauransu, ya samu jarabawa ta musgunawa ga su waɗanda suka yi masa wannan abin, Allah ga baki ɗaya sama yi da shi, ya tafi ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji, suka gana, ya to mana da sallah da sauransu, ɗaukaka ta ƙara ɗaukaka lokacin da maƙiya suke ganin abin ba zai yi ba. To haka Allah yake yi a cikin ikonsa. So wannan abin da ya shafi jaraba, mi haƙuri. Kar ka sha giya wai dan damuwa ta dame ka. Kada ki ce za ki sha abin shaye-shaye wai dan an za a yi miki auren dole. Ki yi biyayya. Nawa aka yi, a dinka komawa makaranta. Sannan ma abu na uku, ilimi, ilmantarwa. Al'umma bayan da za a yi ta rayu babu ilimi. Mai neman ilimi mai neman rahama ne, in ji manzon sallama. Kuma mai neman ilimi, manzon sallama yake cewa: "Yastaghfir lahu kullu shay'in," kowanne abu yana neman masa gafara. Yace hatta hitan, hatta kifaye, fil bahri, a cikin kogi. Kaga wannan yana nuna dan adam ba abin da zai yi banda ya nemi ilimi. Allah yake cewa hadisi qudsi: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni."
Ku sanni kafin ku bauta mani. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Idan baka sani ba, ya za ka yi ka bauta mu? Idan ba mu san Ubangiji ba, ta ya za mu bauta masa? To saboda haka sai mun je mun nemi ilimi, sannan mu aiki da ilimin, dan jahilci ya taimaka ya yi tasiri ga baki ɗaya. Misali a taƙaice, in ka ɗauki giyan nan, sinadarin ethanol take ɗauke da shi, tana da illoli, ban sani ba za mu zo wajen ko.
Za mu zo illolin nan.
To saboda haka a taƙaice dai, mutum idan yana cikin masifa kar ya sha wani abu na shaye-shaye, a yi ƙoƙari inda wace. Sannan abu na huɗu, mutane su yi ƙoƙari suna sauke nauyin da musamman ake kiransu masu gida, magidanta ko, su yi ƙoƙari idan ka san cewar Allah ya ɗora ma nauyin matarka, nauyin iyalanka, ka yi ƙoƙari ka sauke. Kada ka bar 'ya'yanka sakakai, yakan sa yara su je su dinka ana aikensu ko su shiga hali wanda su dinka associating, suna haɗa kansu da mutanen da suke da hali mara kyau da suka tsinci kansu a irin nan. To don haka da yawa sun tsinci kansu a harkar irin wayannan shaye-shayen saboda rashin fahimta, saboda rashin aiki. Kaga a nan ma za a magance, kamar akan tambayar muke, ya kamata kamfanoni musamman a Najeriya akwai dokoki, kamar yadda kamar na ji masana, an ban manta ba, suke cewar akwai yadda tsari ya zo, duk kamfanin an buɗe shi a sa 'yan gurin a kan wani mataki haka na albashi zuwa wani. Masana dai shari'a su za su fassara mana wannan a constitution suka duba. To so da haka al'umma in aka ji aka yi kamfani, ba ruwana da wannan, ba jiha ta bace. Idan na je bari in taimaki gwamnatin gurin, in ɗauki al'ummar da suke a wannan wajen, domin kamfani na zai amfana da abin da wannan al'ummar take yi samar mani, na su zo su sai hajata, su zo in dinka musu wani services, watakila ruwa nake siyar musu, watakila kuma wani abu na lafiya na zo na buɗe nake musu da sauransu. So da haka a dinka ɗaukan al'umma aiki, musamman matasa, a dinka samar musu da aiki. Gwamnati idan ba za ta iya yi gabaki ɗaya ba, akwai abin da ake kiransa entrepreneurship. Su ma matasa su yi ƙoƙari suna zuwa wajen neman aikin kafinta, ayyukan ɗinki, su dinka zuwa ana koyar da su abin da ya shafi mayan da ga sana'o'i nan barkatai. Idan ka fito ka tafi ka ji ka nema, da izinin Allah za ka samu albarka a wannan yanayin, ka samu ka tserar da kanka bisa al'amuran da kake ganin za su inganta rayuwarka.
Na'am.
To saboda haka wannan kenan. Sannan su ma gwamnatoci, kada misali kaga a bar gwamnatoci kai, kamar a misali mu a nan jihar Kano a Najeriya, gwamna yana nasa, to amma 'yan majalisu su ma suna iya yin su.
To kafin
Har ma muke da wani da ake masa lakabi da mai gonar ofa. To ka gani mai gonar ofa, kaga ya kamata wata ran a samu kuma mai kogin ofa daga wata jiha, domin matasa a dinga ɗaukan su aiki da sauransu. Wannan suna ɗaya daga cikin yadda za a bi a daƙile wannan.
Gaskiya. To kafin mu je tambaya ta gaba, bara mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa daga Africa TV 3. Muna tattauna akan illolin shaye-shaye ga matasa ko ga al'umma gabaki ɗaya. Ku biyo mu bayan hutun rabin lokaci domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.